Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 18 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cikin farin ciki Modibo ya miƙe yana godiya, mai martaba ya dakatar da shi da hannu. Ya ce, ka zauna a fada, na lura tunda ka dawo baka zauna ba, kai ma ka koyi ɗabi'un ɗan uwanka. Yau in ya zauna a fada, gobe ba zai zauna ba. Komawa ya zauna gami da tankwashe kafa ya ce, Allah ya taimake ka. Ko kana da wani uzurin ne? Mai martaba ya faɗa yana kallon shi. A'a, babu wani uzuri a yanzu, ranka ya daɗe. Shiru mai martaba ya ƙi sakin fuskarsa saboda abin da waziri ya yi ya ba shi haushi. Nan wamba ya fahimta ya ce, waziri yana neman afuwa, ranka ya daɗe. A nutse ya ce, ai ya nuna mun ba ni ne uban ɗan shi ba, tunda har ya kasa hakuran faɗi magana sai da ya faɗi tashi. Tuba nake, a bisa kuskure ne, ranka ya daɗe, a gafarce ni. Waziri ya faɗa yana jin wani mugun baƙin ciki a zuciyarsa. Dole ne ma ya san yadda zai yi kawai da mutumin nan. Ya kawar da mutumin nan daga karagar mulki, tunda ba dan shi kaɗai aka halicce ta ba ita kujerar, shi ma yana da gadon sarauta kamar yadda yake da ita. Babu yanda za a yi ya dinga nuna mashi mulki. Amma babban abin da yake bashi mamaki da ɗaure kai shine duk sanda ya niyyar aiwatar da wani abu a kansa, daga ya haɗa ido da shi sai ya kasa. Ya rasa wani irin kwarjini yake yi mishi. Suna dawowa fada, mai martaba ya aika aka kira masa sarki. Bayan sun dawo daga sallah kenan ta la'asar. Lokacin yana wani ƙayataccen lambu wanda yake hutawa, yana kishingiɗe kan wani lallausan kafet da wani tuntu mai kyau da taushi. An yi masa ado irin na sarauta, gefe ga kayan marmari nan birjik. Amma ko ɗaya bai ɗauka ya ci ba. Yau baya buƙatar kowa ya raɓe shi, shi kaɗai yake a zaune a gurin. Wata irin iska na kaɗawa mai daɗi. Wayar shi da ke hannun shi ya ƙura mata ido, ko ƙifta baya yi. Abin da yake kalla akan wayar shine ya bani mamaki, domin hotunan Balaraba yake kallo. In ya ga wannan sai ya ga wancan. Ya kasa gajiya da kallon su, fuskar shi da ya saurin kalla na wani irin annuri yana sauka tamkar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna. A nitse jakadan mai martaba ya karasa inda sarki yake kishingiɗe. Kanshi a ƙasa ya ce, barka da hutawa, ranka ya daɗe. Cikin ƙasaita ya ɗago da kanshi yana kallon jakadan ya ce, barkanka dai. Allah ya taimake ka mai nasara, dama mai martaba ya ce yana son ganin ka yanzu. Shiru gurin na tsawon minti 2, ya ƙara ɗago kanshi a karo na biyu. Ya ce, ka je ka ce ga nan zuwa. To a tashi lafiya, ranka ya daɗe. Ko in tsaya mu tafi tare ne? Girgiza kai ya kawai, hankalin shi na kan wayar shi. Cikin nutsuwa jakadan ya miƙe ya bar gurin yana baza babbar rigar da ke jikin shi. Tsawon minti 2 10 yana kallon hotunan Balaraba a wayarsa bayan zuwan jakadan mai martaba. Wani hoto ne duk cikin hotunan ya ɗauki hankalinsa wanda ta sanya hannunta ta rufe fuskarta da su. Hoton ya ɗauki hankalin shi sosai saɓanin wanda fuskarta ta fito a ciki. Sabida haka kawai sai ya ɗora shi a fuskar wayar tashi ba tare da ya yi tunanin komai ba. Ya jima yana karewa yatsun hannunta kallo. Wasu zara-zara da su inda suka yi wani jajir sakamakon kunshin da ta yi musu. Ajiyar zuciya ya dinga saukewa, a kasalance ya miƙe tsaye yana sanya takalman shi. Ya nufi fada domin amsa kiran mahaifin nashi. Cikin nutsuwa ya sallama ya shiga, ya nemi guri ya zauna. Ya kai gaisuwa ga mahaifin shi, sannan ɗaya bayan ɗaya ya gaida su waziri. Shiru fadar te, kowa yana sauraro ya ji abin da ya sa mai martaba kiran sarki. Gyaran murya ya ce, mun yi magana da babanka waziri ɗazu da safe. Na ce mishi ya aika a kira ka ya nemi yardarka akan abin da ya zo da shi. Na ji matuƙar farin ciki a bisa amincewar da kai ba tare da ka ga yarinyar ba. Kuma ka yi ƙoƙarin ganin ka kare martabar ɗan uwana. Na ji daɗi da bin umarninsa da kai. Yanzu abin da ya rage masa shine a sanya lokacin aure, don ba za mu tsaya jira ba. Ga ɗan uwanka ma ya zo da maganar aure ya samu mata, amma dole za mu yi bincike a kanta.
Ya faɗa mana yarinyar ba ta da alaƙa da sarauta, duk wannan ba zai hana mu hana shi aurenta ba. Saboda haka na yanke hukunci akan zaka zama jagora wurin binkito mana asalin yarinyar kafin magana ta yi ƙarfi. Yanzu dai na bashi damar ya je ya ci gaba da neman ta. Allah ya sa za a yi da mu. Mai martaba ya ƙara ce magana cikin nutsuwa da dattako. Shiru na tsayin minti 2 fada ta shiru, sarki ya kasa cewa komai. Tabbas mahaifin nasa ya ɗora mishi nauyi mai wahala, wanda kuma yake ganin ba zai taɓa bijirewa umarnin shi ba. Dole kamar yadda yake umartar shi da ya abu, wannan ma dole ya je ya cika umarnin da ya bashi. Wannan zan iya cewa sarar sarki ce, in kuna magana da shi kafin ya baka amsa zai tsaya ne ya yi nazarin maganar da ka faɗa masa, daga bisani sai ya yanke hukunci. San baya yanke hukunci kai tsaye. Anisa ya ce insha Allahu zan iya bakin ƙoƙari na gurin na binkita asalin yarinyar da nasabarta, sannan da tarbiyyarta. Allah ya bani ikon bin umarni. Allah ya taimake ka. Murmushi ne kwance a fuskar mai martaba, abin da ɗan nashi ya faɗa ya sa shi farin ciki sosai, domin ya zaci zai bijire masa akan umarnin da ya bashi. Duk da dai ya san ɗan nashi yana mishi biyayya akan dukkan abin da ya umarce shi. Ya san wannan abin da ya sa shi mai tsauri ne a matsayinsa na yarima mai jiran gadon mulki. Saboda haka babu abin da zai ce wa ɗanshi sai dai ya mishi fatan alkhairi a rayuwar shi. Shi ma yana masa da Allah ya bashi 'ya'ya masu yi mishi biyayya. Nan suka ci gaba da zama a fada suna sauraron masu ƙorafe-ƙorafe daga jama'a. Yau da wuri ta dawo gida saboda rashin lafiyar iya, haka ta wuce. Shamsiya a ƙofar gida, yara duk sun yayyame ta kamar ko da yaushe. Haka ta kewaye su ta shiga cikin gidan. Karo suka yi da Iro, ta saurin bashi hanya domin ya wuce. Sai ya ja ya tsaya yana mata wani irin kallo irin na 'yan iska. Kawai da kanta ce tana ƙoƙarin shigewa cikin gidan. In ba za ta manta ba sai ta ce yau ta fi sati 3 rabon da ta sanya shi a idonta. Yana can yawace yawacen shi. Tare mata hanya yana wani zura hannu a aljihun wandon jis ɗinsa da ke jikin shi. Wai shi lalle saurayi sai ya burge ta. Abin sai ya so bata dariya, ta maze bata yi ba. Ƙara haɗe fuskar ta ta ce me ya haka Iro zaka tare min hanya? Dan Allah ka kauce ka bani guri. Ta faɗa tamkar ita ce take gaba da shi ba shi ba. An ƙi a baki hanya ki wuce, 'yan rainin hankali. Ni zaki dinga yi wa yawo da hankali? Ranar nan na ce ina son mu yi magana da ke saboda tsabar ki maida ni wani shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Kika shanya ni a waje ina ta jiran ki fito amma kika ki. Har na tsaga bulle na iya shigowa cikin gidan nan ma amma kika rufe ƙofar ki saboda kin ga dodo ko zai cinye ki. To bari ki ji, duk irin kina da kike yi to baki da miji sama da ni. Saboda haka duk guje-gujen da zaki yi ki yi ki gama. Magana auren mu da ke ta yi nisa, ke ce baki sani ba. Ya ƙara ce maganar yana matsowa kusa da ita. Da sauri ta matsa gefe guda tana toshe hancinta, domin tun da ya fara magana wani irin wari yake sirnanowa yana fitowa daga bakin shi. San ba ta son kallon fuskar shi saboda yadda ta yi baki kirin da ita. Labban shi har da ɗinki da goshinsa. Gashi babu haƙora uku a bakin shi. Lokacin da ya matso kusa da ita kuwa wani irin tsami ta ji mai hawaka. Lokaci guda ta ji zuciyarta tana wani irin mugun tashi. Da ƙyar ta daure ta ce Iro ba na hanya in wuce don girman Allah, kar ka sa ni in amayar da 'ya'yan hanjina. Ke? Dan warki me kike nufi? Ya faɗa yana ƙara kusantar ta. Ya ci gaba da cewa lalle ma kin raina min hankali. Wato kina nufin wari nake yi ko? Shi yasa kike ta toshe hancinki. Shiru Balaraba ta har yanzu hannunta yana hancinta. Wata irin raruma ya kai mata ta goce da sauri ya je da ki karyayyar ƙofar gidan wanda dutse ne a ƙasa ya tokare ta. Da ƙarfi ƙofar ta wata irin ƙara, dutsen ya koma gefe ƙofar ta rufe. Yayi kanta gadan-gadan. Ganin yayo kanta yasa da sauri ta nufi cikin gidan, sai ya sanya kafarsa ya taɗe ta ta faɗi ƙasa. Ya kai mata raruma ta miƙe zumbur ta ingije shi ta nufi ƙofar fita da gudu. Sai ya ƙara sanya kafarsa ya taɗo ta a karo na biyu. Dan Allah bai bashi nasarar kada ta ba, hannun shi ya sanya tokare ta yana mata wani kallo, wani irin kallo na 'yan iska. Fuske mata mayafin ya jefar ƙasa. A gigice ya kai hannunsa jikinta Inda ita kuma Allah ya bata sa'a ta nasarar fusgo wata ƙaramar wuƙa da ke soke a ƙugun shi. Hannun shi ta daka da ita cikin zafin nama, nan take Ire ya zube a gurin, jini na fita a hannun shi sosai da sosai. Saura kaɗan ɗan yatsan shi ƙarami ya guntule. Ihu yake kurmawa wanda ya sa mutanen cikin gidan fitowa da gudu suka nufi inda suke jiyo ihun. Da sauri Walidi ya buɗe ƙofar soran. Dalili shi ma ya ji ihun, dama dawowar shi kenan, ya tsaya yana rabawa wasu yara faɗa wanda suka zo siyan awara. Ihu Ire yake sosai kamar wani ƙaramin yaro. Ga Balaraba tsaye babu mayafi babu ɗan kwali, ga hannunta riƙe da wuƙa. Da yake akwai sauran haske a garin bai yi duhu ba, yasa kowa ya fahimci abin da yake faruwa. Uwa ce ta kurma wani uban ihu gami da ɗora hannu aka tana faɗin, na shiga uku, na lalace ni uwan dai. Shikenan za ta kashe min yaro na wanda nake hutawa da shi. Wallahi Balaraba sai na ɗauki fansa a kanki. Kafin kowa ya ankara ta yi kan Balaraba da gudu ta danne ta tana duka ta ko'ina. Da yake uwa irin matan nan ne masu kiba, kowa ya kasa ɗaga ta daga kan Balaraba sai duka take. Nan tana ko tana gefe ɗaya tana ƙara ingiza uwa kan ta ci uban Balaraba. A cewar ta abin da Balaraba take musu a gurin ya isa samun guri ne kuma. A fusace Walidi ya kan mahaifiyar tasa wacce take ƙoƙarin ƙwatar ƙaramar wukar da ke hannun Balaraba, wai lalle sai ta cire mata yatsa kamar yadda ta yi wa Iro. Cikin tsawa ya ce, wallahi uwan baki daga ta kin daina dukanta ba sai na yi miki aski da wannan askar da ke hannuna. Kin san dai zan iya ko? Dan tsabar mugunta kawai sai ki danne ta kina duka kamar baki san halin dan iskan dan naki ba. Sau nawa ake kama shi? Ke kanki yana leka ki a banɗaki in kina wanka. Wallahi na ji daɗin abin da Gimbiya ta masa, shege ɗan iska. Ya karasa maganar yana dukan kafar Iro wanda yake kwance a ƙasa riƙe da ɗan yatsansa yana jale-jale, saura kaɗan ya cire. Amma saboda tsabar son mata yana can yana kallon Balaraba wadda uwa ta tattare mata zani saboda dukan da take mata, kafafuwanta duk a fice, amma idon shi kura kan kafafuwan. Ganin Walidi yana masifa ya sa Lantana ta kus da bakinta saboda tana kulafucin 200n da yake cewa zai bata gobe da safe. Ta san tana yin magana to shikenan ta jawo wa kanta ba zai bata ba. Ita ma uwa mikewa ce daga kan Balaraba tana wani irin huci. Sai zaginta take ta yi ta uwa ta uba, tana nema mata bala'i gami da jafa'i kala-kala. Abin da ya sa ta daina dukan Balaraba shine ta san tsab Walidi zai aikata abin da ya ce. Shi ya sa ta ɗaga ta, amma ba don ta haƙura ba. Cikin borin kunya Ire miƙe tsaye yana nuna Walidi da ɗan yatsa. Ya ce, ban taɓa sanin kai shege ba ne sai yau. Ina matsayin ɗan uwanka wannan ta yi yunƙurin kashe na amma ka goyi bayan ta. To bari ka ji, wallahi da kai da ita duk ba ƙyale ku zan yi ba, sai na sa an tsaga mun ku gida biyu. Za ka ci uwarka, ƙaryar daba kake, tawa dabar ta fita ka kai kanka ka sani. A zafafa Walidi ya ce, wa kake zagi? In ka isa kai wani ne ka ƙara zagi na ka gani. Cikin gadara ya ce, uwarka, kaji na zage ka, gashi nan na zage ka, me za ka iya? Da gudu Walidi ya kan shi ya yadda shi ƙasa ya dinga dukan shi sai da ya mishi laga-laga sannan ya ɗaga shi yana wuce. Ya tsaya kusa da Balaraba wacce ke tsaye kawai ta rasa ma wani irin tunani za ta yi. Wace irin masifa ce wannan? Ya ce, in ka isa ka ƙara shiga hurumin Balaraba sai dai uwarka ta haifi wani. Ya ƙarasa magana yana wani cije baki. Ihu uwa take kurmawa tana tsinewa Walidi. Ira ta kalla wanda yake kwance bai san inda hankalin shi yake ba. Jini ne kawai yake fita ta hancin shi da baki. Da gudu ta karasa gurin Lantana da take tsaye. Ta ce, Lantana, a gaban ki za a yi kisan kai saboda ke butuli ce, wato kin manta alkhairin da yaron ne yake miki ko? Kullum ya dawo daga tafiya kin dinga karɓe masa kuɗaɗensa. Babu abin da zan ce da ke sai dai in ce Allah ya isa tsakanina da ke Lantana. Tana gama faɗar haka ta shige cikin gidan da gudu domin ta ɗebo ruwa wanda za ta zuba wa Iro. Da alama su maye. Tana barin gurin Lantana ta ce, to ni me zan iya tsinana miki? Ka ji masharanciyar mace za ta yi min sharri. Yaushe ne yake muni wani abin arziki? Yaushe ma nake ganin Iran balle ya bani kuɗi? O ni Lantana, Allah ya haɗa ni da sarka wacce ba ta ƙaunata. Banza Walidi ya mata, hankalinsa na kan Balaraba yana tausarta. Kawai sai saukar mai soyayye ya ji a kafafuwan shi. Ya waiwaya a zabure, Shamsiya a tsaye a bakin ƙofar shigowa nan ta riƙe da abin da take tsamo awara.
Sai muzure take. San ba shi ta so ta zubawa mai ɗin ba. Balaraba ta niyyar watsawa, sai kuma man ya sauka a kafar Walidi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa